Shine ko kuma in ka tabbatar da akwai maganganun da ya yi na goyon baya ga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu cikin littattafai, kan samu kila bakin shi ya gwabce wani wuri, ka ce nan kuskure ne yayi, dan ga abubuwan da ya faɗa can da yawa bayan shi. Amma ba kawai ka ɗauko wata magana can cikin siyakin wata magana ka zo ka ce wai wani wai ya sauƙi Sayyidina Ali ba. A'a, wannan baya ciki. Shi karatu kamar wanda ke gaya muku, ya ku jama'a, wallahi wannan mimbari da kuke gani mimbari ne mai haɗari, yana da girma, musamman ni gari na akwai masu sauraron magana ta ko babu? To ya kamata labarin da zan kawo ma al'umma ya kasance labari mai kima, mai muhimmanci, mai neman haɗa kan al'umma, mai neman jan hankalin mutane, mai neman ƙasanmu Najeriya kada in tunzura talaka, kada mi in kafirta shugaba ko in ci zarafin shi. In nasiha ce, in saki nasiha zuwa ga shugabanni, in nace shugabanni ya isa. Wannan shine. To Allah ya samu gane. Kullum mutum ya sani, duk lokacin da nake neman haɗin kai, ni yaba wata ƙasa, ni soke wata ƙasa, kuma ƙasar da ni soke ita ce amfaninta ya bayyana ga al'umma, ai ba neman haɗin kai. Amma ina faɗa muku, malami na sunna ana samun kuskure gare shi, ko na fahimta ko na mi. Kuma mafi girman haɗarin malamin sunna, malamin da zai yi kuskure ya kasa gane ya yi kuskure, ya yi ta dubarar da lalle sai ya samu hujja. Wayannan su ne ba a sulhi da su. Kwacce zai yi sulhi da su ya wahal da kanshi. Mutumin da bai yarda da ya yi kuskure, kullum sai ya san wanda zai iya kare kanshi, to ba wannan ba mai neman maslaha ba ne. Kuma ka yi mai addu'a Allah ya taro shi, ya taro ku baki ɗaya. In Allah ya taro shi shikenan, in bai taro shi ba, kai ka iya kanka kada ya je mi ya hallakar da kai. Allah ya kare, ya tsare, Allah ya tabbatar da alkhairi. Bari mu ji sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wancan lokacin da ya muna yara, in rana ta kama wata, menene ake yi? Kiɗa ake yi cikin gari kamar da aka sani. Kiɗa ake yi, yara za su taso ana kiɗan ganga, ana ta rana sake bawanki ko baya ko mai fari kama alli. Ba haka ake faɗi ba? Wasu ma hagganci su sa su ce ashe wata ɓarawo na zuwa ƙarshe ya so ya yi kwartanci sai ta riƙe mai kaza. Haka ake faɗi. Ya an kawo garkan malamai a ce ku saurara, ba a kiɗi garkan malamai, kiɗi bid'a ne, bai da kyau. Lokacin muna da haki ake faɗi. Ya an zo masallaci a ce a saurara. To yanzu wanda ya ce zai yi jihadi ya kafa kalmar musulunci ya haɗa kan jama'a, shine zai sako mata da ganga suna kiɗawa, kuma shi ke neman haɗin kai. Yanzu wanda ke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi zai ɗauko ganga ya shiga masallaci, ya ɗauko jita, jita wanda ko makiɗan da sun ɗauka cewa ƙarar jita ta hi bala'i bisa ga sauran kayan kiɗe-kiɗe. To duk Najeriya da yanzu ga tana an samu ci gaba, kuma alhamdulillah in kana da hankali, tunda har akwai masu kiran zuwa ga sunna, akwai masu kiran zuwa ga sai an rusa sunna, to ai akwai daɗi. Sai ka zaɓa, in makiɗa kake so sai ka bi, in kuma masu ƙur'ani da hadisi kake bi sai ka bi. Akwai sauƙi sosai, illa dai dole ne ka tashi tsaye ka wa mutane tambihi wajen abin da ya kamata. Amma in kana son ka samu duniya, a ka je ka waye sosai, ka ce sauran mutane ba su waye ba, su gane ba, eh ai kaza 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 kaza, duk ka tashi ka ɗauki laihi ka azama mai kira ga sunna. Eh shi ka ɗan uwanka wayannan duk haɗa ake. Kuma ina faɗa muku, duk wani mai da'awa in ka lura za ka ga abin da yake ikirari, duk sauran ƙungiyoyi na addini duk daidai suke, ƙungiya guda ce ake zage, ita ce mi mai kira zuwa ga mi sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk ƙungiyoyin Najeriya kuwa, duk ƙungiyoyin Sudan, duk ƙungiyoyin Saudiya, duk ƙungiyoyin Iran, duk ƙungiyoyin ina, in ka ce wane ne maƙiyi ga abin nan cikin musulmi, zai ce ma sunna. To ka lura, ƙungiyoyin ga da za a tara gaba ɗaya 73 za su kasu, kuma ƙungiya guda ce za ta kuɓuta. To sai ka je ka lura ka gani su ake ƙiyaya da su. Ya ishe ka misali. Allah ya taimaka. Kuma duk yadda za ka ga wani Ahlus sunna yayi, muddin ya yarda da Allah, ya yarda da siffofin Allah, muddin ya yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, magana shi ita ce mafi kyawu, to ya yi mutunci bisa ga mai yin nafila raka'a 1000 alhali dan bid'a ne. Kai hatara da shi, zai hallaka ka. Wanda ya yarda da sunna shine daidai, ba yawan nafila ne sunna ba, Yawan mutaba'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba yawan jin tsoron Allah na mutum ya luske yayi lukuku da sauransu, ba shi ake nihi jin tsoron Allah ba. Jin tsoron Allah shine yadda da abin da Allah ya faɗa, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ko ya ba da labari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan shine ake nufi. Amma mutumin da zai zo Allah ya ambaci wani suna nashi ko wata sifa ta cikin Alƙur'ani, ko kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana, sahabbai sun yi imani ba su tawilanta ba, wani ya zo ya ce su zai tawilanta, kai hatara shi, dan bala'i ne, dan bala'i ne. Kai haƙuri, zamanin ya ƙare. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun. Al-qiyamah ta riga ta zo. Iqtarabat as-sa'a, qiyamah ta riga ta zo. Mai rage? Wan shaqqa al-qamar. Aqsamtu bil qamari al-munshaqqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratul qasam. Menene? Wata ya riga ya tsage, haka ne ko ba haka ba? Wa in yarau ayatan yuridu, na daga cikin alamar tashin kiyama, wanda in mutane sun ga wata alama wadda za ta sa su gaskatar da gaskiya, yuridu, sai su bijire, wa yaqulu sihrun ish mustamir. To gare ku masu saurare, Allah ya taimake mu. Babu salatul kusufi an Aisha radiyallahu ta'ala anha, daga wa? Allahu akbar, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wadda an toge sai kaya da bata cikin ahlul baiti, wanda ɗakin matan su ne. Wai sai mutum ya zo ya ce ma ai Aisha ba cikin ahlul baiti, don gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai sa ta ciki ba. Shi hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai sa na Aisha radiyallahu ta'ala anha cikin ahlul baiti ba, shi ya sa kan shi. Me yasa bai sa kan shi nan? Don shi uban ahlul baiti ne, don haka matan shi uwayen ahlul baiti ne. Duk wanda a ahlul baiti kowane ne shi, wallahi Aisha uwa take gare shi. Kai ba wai haka ba, duk mumini wanda ya zo bakin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mata Annabi uwayensu. Annabiyu aula bil mu'minina, sannan ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin, sannan wa azwajuhu, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayen mu'minai ne. Wa ya faɗi haka? To don ka cire ka ce wai ai ga hadisi ya sa Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ya sa Sayyidina Al-Hasan ko Sayyidina Al-Husain radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wayannan su ne ahlul bait dina. To in ya ce wayannan su ne, in ka ce bakin su su kenan, to su sauran fa nasin zai hado da su? Ba zai hado da sauran ba. Shi yasa sai ka je a hankali inda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya matan Annabi yake wa magana, ya ce su ne ahlul bait. Kada ma ka tsaya wani tawili, je ka samu dan Qur'ani yuna, in dan ƙwarai ne zai faɗa ma haka. Dan Qur'ani ya zo ya bayyana, amma za ka same shi duk cewa Qur'anin za a tsaya, sai ka ga yana ta yan dubaru, yana ta yan dubaru saboda ya haɗe da yan uwan shi, kada ya daidai da ahlus sunna. Kai a ciki mu ahlus sunna ne ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma cikin mu babu masumi, babu annabi cikin mu, mu duk mabiya annabi ne, ba annabawa ba ne. Mu wayan karnin wannan karnin namu babu sahabi, babu tabi'i, babu ɗaya daga cikin atba'u tabi'ina ko kuma tabi'il atba', babu. Kuma babu ma'asumi cikin mu, da mu da malaman mu duk muna iya mu yi kuskure, amma daidai muke so kullum Allah ya azamu akai. Anna Aisha anna.